Akramakallah. Akramakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma za a ga baƙuwar fiska, ba baƙuwar fiska ba, wato baƙuwar fiska a nan makarantar, amma kuma ba baƙuwar fiska a addini da saha ɗinmu ba. Maulana ya nemi ɗaya daga cikin malamanmu wanda suka halarci ɗaurin aure a jiya, wato Khalifa Sheikh Abubakar Maɗatai, ya sharrafa mu, ya halarce mu a wannan makaranta a National Mosque domin gabatar da karatun Muwatta Malik, Muwatta Imam Malik a wannan rana ta Asabar. Kamar yadda ake gani kuma malam ya amsa kuma ya samu zama. Khalifa Sheikh Abubakar Maɗatai ba baƙo ba ne wanda wato ba mutum ne da yake buƙatar sai an yi ta'arifinsa. Sananne ne a wurin kowanmu, ba buƙatan wani sabon ta'arifi kafin a gane shi. Insha Allahu, kamar yadda Maulana ya nema ya amsa, kuma gashi tare da mu zai gabatar mana da karatu a wannan rana a wannan makaranta. Insha Allah, akan kuma bismillah.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, wato kamar yadda Sheikh Malam Mustapha a dinga ya gabatar, to babu shakka ita wannan makaranta mai albarka, kusan duk wanda yake wannan ɓangarori namu yana jin karatuka da ake aiwatarwa a kowace rana irin wannan, kuma ana fa'idantuwa ƙwarai da gaske a cikinta. To ba shakka umarni aka bayar, kuma umarnin da baka da dama da zaka kubce masa, dole sai ka amsa shi, babu shakka. To wannan yasa sai na ga abin da ya kamata, wato sai ma na ƙi neman ma a ina aka tsaya za a tashi, saboda akwai hikima ƙwarai da gaske wajen haka, tunda an nemi a halarci makarantar, to mu mun halarci makarantar ne don mu nemi albarkar makarantar. Saboda haka watakila mu ɗan tattauna kan abin da ya shafi shi mai littafin da kuma littafin, wanda wannan zai zamanto taskira ce, tunasantarwa ce ga 'yan uwa. Na tabbatar da cewa irin wayannan al'amuran tun an ji su daga bakin shi a wato Sheikh Ibrahim Makari hafizahullah. Babu shakka wannan littafi, kamar yadda malamai suke faɗa, ake kawo a cikin tarihi, littafi ne mai girma ƙwarai da gaske, kuma kusan a iya ce masa, wani ma daga cikin malaman musulunci yana kiransa Kitabul Islam, ma'ana littafin musulunci, wanda shine Abubakar ibn Arabi al-Maliki, wanda ya rasu shekara ta 543. To shi wannan littafi na Muwadda, wato in za ka yi tarihinsa, babu makawa sai ka kawo bayani kan tarihin hadisi a musulunci baki ɗayansa, saboda suna cewa shine farkon littafin da aka rubuta, ma'ana littafin da aka yi tadwininsa, aka sannafa shi, aka rattaba shi akan babobi, shine farkon littafin da aka rubuta na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanannen abu ne cewa ba a rubuta hadisi a farko farkon musulunci. Hadisi ma ya zo, hadisin Abu Sa'id al-Khudri daga Imam Muslim, Allah ya kare da gare shi, a cewa Abu Sa'idin ya rawaito daga manzon Allah, Annabi sallallahu yana cewa: "La taktubu anni ghayra al-Qur'an", kar ku rubuta wani abu wanda kuka ji na faɗa ba Qur'ani ba. Annabi sallallahu alaihi cewa: "Wa man kataba anni ghayra al-Qur'ani falyamhu", wanda ya rubuta wani abu ba Qur'ani ba ya goge shi. Sai zaman to ba a rubuta komai, in kaga an yi rubutu to Qur'ani ne. Amma duk da haka ba a rasa ɗan wasu abubuwan da Annabi zai yi ishara, ma'ana ya takhsisi a cikin wancan umumin da aka yi. An ce kar a rubuta komai, amma akan samu kamar hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, a lokacin da manzo sallallahu alaihi ya zo yi doguwar huɗuba, to akwai wani mutum ana kiransa Abu Shahin.
Sai ce uktubu li ya Rasulullah, a rubuta mun dan ba zan iya gane wannan abin da aka yi bayani ba, dogo mai tsayi. Sai manzo Allah ya ce uktubu li Abi Shahin, a rubuta Abu Shahin. Kaga wannan abin da aka rubuta masa, kaga ba Qur'ani ba ne ba, amma Annabi sallallahu yayi umarni a rubuta shi. Sannan irin su sahifa ta wato Amr, wato bin al-As, an rubuta ta, Abdullahi bin Amr an rubuta ta. Sannan an samu dai wasu abubuwa haka kaɗan kaɗan da aka rubuta su, wanda musulunci dama wannan an samu tafsisi ne daga cikin wancan umumi. To haka al'amarin ya kasance, sahabban manzon Allah duk abin da annabi ya faɗa na hadisi wanda ba Qur'ani ba, haddace shi ake kawai, ba wata magana. To haka lamarin ya tafi zamanin Sayyidina Abubakar, zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, Sayyidina Muawiya, har zamanin Yazidu, har zamanin irin su Marwan, har wato lokaci ya zo zamanin Umar dan Abdul Aziz, Allah ya kare da gare shi, wanda Umar dan Abdul Aziz ya hau halifanci shekara ta 99, ya rasu a shekara ta 101. Saboda haka a daidai wannan lokacin aka fara rubutun hadisin manzo Allah. Shine abin da Imam Suyuti ke faɗa cikin Alfiya: awwalu katibul hadis wal athar Ibnu Shihabin amiran lahu Umar. Wato farkon wanda ya fara rubuta hadisi da asari shine Ibnu Shihab az-Zuhri, malamin Imam Malik, wanda ya rasu shekara ta 124. To shi Ibnu Shihabin, a Umar dan Abdul Aziz shi ya masa umarni cewa ya duba dukkan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan lokacin, a samu a rubuta su. To sai aka rubuta. Amma wannan rubutun da aka yi na zamanin Ibn Shihabin ba wai rubutu ne na ai babun tsarki, babun alwala, babun a kawai abin da ake buƙata in dai hadisin annabi ne sallama, to a rubuta shi. Zaka iya ganin babun a cikin farkon hadisin an kawo hadisin mu'amala, an kawo hadisin ibada, an kawo hadisin aqdiya a haɗe a jere. Saboda me? Abin da ake gudu shine durusar ilm, a ce an samu indirasi na ilimin, a ce an samu ilimin hadisin an neme shi an rasa. Saboda haka a wannan lokacin kawai a rubuta duk abin da ya samu. Saboda haka Umar dan Abdulaziz ya tattaro, ya bi irin su Amra, irin su Abubakar dan Amr dan Hazm, aka tattara hadisai na manzon Allah sallallahu wanda suke jaraya ne a wannan lokacin. To shine farkon rubutun da aka fara yi. Kuma dama shi Ibn Shihabin daga cikin malaman Imam Malik, ina cikin malamin da Imam Malik ke ji da shi ƙwarai da gaske. Kuma zaka ji malaman na zaure suna cewa bardan hadisi, saboda hadisan ina da hadisai da ba kowa yake da su ba a cikin malaman hadisi tsaransa. Har wato Iraki yana faɗa ko cewa wato Muslim ya faɗa cewa rawar Zuhuriyu, Zuhuri ya rawaito 90 fardan kulluha qawiyyu. Cewa wato yana cewa Zuhuri, shi wannan malamin da ya tattara hadisan manzo Allah, ya tattaro hadisai fardai, ma'ana wanda shi kaɗai kaɗai da su, sama da guda 90, kuma dukkan su hadisai ne ingantattu masu ƙarfi. Dama kuma a wannan lokacin wato ƙurewa a wajen malamin hadisi shine ya zamanto a cikin akaran nasa yana da hadisan da ba su da shi. To shi yana hadisai sama da guda hadisi guda 90, kuma dukkan su wanda suke masu ƙarfi, isnadin su wanda yake tabbatacce. Saboda haka a Ibn Shihabin, wato Allah ya bashi wannan al'amari mai girma ƙwarai da gaske, kuma malamai sun masa shaida akan wannan. To saboda haka shi Ibn Shihabin abin da ya tattara, kaga hadisan manzo ya tara, ba wai babi babi ba. To amma suwa suka fara yin hadisai, rubuta hadisi akan babobi? Shine abin da malamai suke cewa Imam Malik shi ya fara. Kila kuma aka ce wato waɗanda suka fara rubuta hadisi a bisa babi babi, a ce babu ɗahara, babu wudu, babu salati, har zuwa a ɓangaren ibada, a da ɓangaren mu'amalat da sauransu, irin su aqbiya da jinayat. To irin waɗanda suka fara wannan babi, su kuma aka ce wasu malamai ne wanda zamanin su ya kusanci juna, irin su Ibn Jurayjin, irin su Hushaimu, irin su Imam Malik dan Anas, irin su wato Ibn Mubarak, kamar yadda Imam Muslim yake kawo a cikin alfiyarsa. Saboda irin wayannan malaman su suka tattara. Amma abin mamaki shine su malamai suna cewa wayannan malaman duk da aka faɗa, irin su Ibn Jurayj da Hushaimu da sauran wato wanda aka ambace su a wannan guri, sai ga littafan nasu kamar sun indirasi, babu su. Littafin da Allah ya bawa tabbatuwa shine littafin Imam Malik, shine Muwatta ta Imam Malik. Domin shi Imam Malik ana maganar rasuwarsa a yau shekara ta 179, an haife shi shekara ta 93, ya rasu 179. Saboda A akalla shi wannan littafi da yake hannun mu yanzu yana da sama da shekara 2,200 da wani abu da bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan yake ƙara nuna mana miza da girma na shi wannan littafi. Sannan har ila yau shi wannan littafi na Imam Malik, wato wasu malamai sun ce yadda aka yi dalilin ma fara shirin tabbatar da littafin shine a umarnin da Abu Ja'far al-Mansur ya yi wa Imam Malik cewa ya kamata a tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ya ringa bi, ya tattara hadisi anan, ya tattara hadisi anan, bisa yadda ka'idan malaman hadisi take. Sai da tara littafin Muwatta Malik, ya kira shi da Muwatta saboda an ce wato a sauƙaƙa wa mutane yadda za a yi. Ma'ana a cikin yadda za a bi a cikin tattara hadisin Muwatta Imam Malik, akwai abubuwan da za a guda, akwai abubuwan da za a nema. Saboda a cikin marawaita akwai wanda za a gansu suna da tashdidi, akwai shaddadawa, akwai wasu kuma za a gansu suna da tasahuli. To shi Abu Ja'far Mansur sai ke gaya Imam Malik a guji irin tashaddudat na Abdullahi Ibn Umar, a guji irin tasahulat na irin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kare da gare shi. Wayannan zamu ji su, misali zamu ji malamai suna yawan faɗa su wani lokacin, misali kamar hadisin da ya zo daga cikin Muwatta Imam Malik a cikin babin wankan janaba, cewa Abdullahi bin Umar, Allah ya dare shi, idan ya zo wanka na janaba yana wanke ko ina a jikinsa, har idan sai yake budewa ya dinga zuba ruwa a ciki. Wataƙila ko wancan asarin da ake cewa ta kullu sha'aratin janaba shi sa yake yin wannan, Allahu a'lam. Wanda wasu malaman sun ce wannan ne isa ƙarshen rayuwarsa ya zama ya sami makancewa. Abdullahi bin Umar kenan, Allah ya kare da gare shi. Shi kuma da sahulat na Abdullahi bin Abbas, misali kawo irin ruwayoyin cewa wato a haɗa sallah ta azahar da la'asar da ta magariba da isha haka kawai, ba saboda halin ruwan sama ba, ba saboda halin tafiya ba, ba saboda halin wai yaƙi ko wani abu ba, kawai saboda a huta, a samu hutu ko wani abu makamancin haka. To saboda haka sai ke gaya masa cewa idan za ka yi littafin, a yi ƙoƙari a guji tasahulat da kuma tashaddudat, a tattara hadisin da zai zamanto ya yi amfani ga al'umma na tsantsar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma fiqihun da ke cikin sa. Shi yasa zamu ga ita Muwatta ta Imam Malik wato ta tattaro abubuwa. Na farko dai ga shi wato hadisai, babu wani hadisi mai ƙarfin isnadi, mai kuma isnadi wanda yake ali irin Muwatta Imam Malik. Domin ita ce za ga daga Imam Malikun sai irin su Nafi'u, sai Abdullahi bin Umar, sai manzon Allah. Ma'ana isnadin za a gan shi a kusa da annabi, sabanin irin littafan da suka yi baya wanda zaka ga ana ta tafiya isnadin yayi tsayi, an tafi daga wani zuwa wani zuwa wani zuwa wani, sannan abokan annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi za ga suna iyat sulasiyat an zo wajen manzon Allah. To saboda haka a wannan irin miza kenan da shi wannan littafi wato ya tattara da shi. Lokacin da aka yi wannan littafi na Muwadda, an sami Imam Malik, aka ce to Maliku, ka yi littafi ka kira shi da Muwadda, to kuma yanzu gashi a jama'a da yawa, wannan ya yi littafi shi ma ya kira nasa Muwadda, wannan ma ya yi littafi ya kira nasa Muwadda. Me Imam Malik ya ce? Sai ce ai ba komai, ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairihi qada wan fasala. Ita ai dai abin da ya zama to dan Allah ne za ga ya dawoma kuma ya sadu har zuwa ƙarshen lokaci, amma abin da ya zama to kuma ba dan Allah ba, za ga in qada wan fasala, ya yanke, tsige ta tsinke baki ɗaya. To yanzu yau banda Muwadda Imam Malik ba san wani ba, kaga lamarin ya tsinke baki ɗaya, magana ta wuce. Wannan ke ƙara nuna mana daga cikin duk abin da ɗan adam zai yi, yayi ƙoƙari yayi ikhlasi a cikinsa, yayi saboda Allah. Idan kai al'amarinka saboda Allah, to sai Allah ya taimake ka. Amma in ya zamanto akwai matsala, to shikenan sai ya zamanto Allah ya ƙyale ka da wannan abin naka. Domin dama ba a yin wani abu, Allah ya madaukakin sarki yana da gira, baya wato ba za ka yi abu ka haɗa shi da wani ba. Kai abu tsantsa saboda Allah, sai Allah ya taimake ka kansa. To Imam Malik kenan, ko in ce littafin Muwatta Imam Malik kenan, wadda Allah ya tattara mata albarka da alkhairai a cikinta. Ba taɓa samun littafi wanda ya sami wato irin albarkar da Muwatta ta Imam Malik ta samu ba. Shi sa malamai suka ce wato kuma ita wannan muwaddar, kada mu ɗauka muwadda ce guda ɗaya, akwai muwaddodi da yawa kuma ta Imam Malik. Ma'ana ruwayoyi ruwayoyi ne. Akwai ruwayar mu wanda muka ta shahara a ɓangaren mu, ita ce ruwayar Yahaya bin Yahaya Laisi. Akwai wani Yahaya bin Yahaya Nisaburi wanda zamu ji da yawa Imam Muslim yana ruwaya a wajensa. An kaji Muslim a cikin littafinsa ya ce haddasani Yahaya bin Yahaya, to kaka ɗauka Laisi ne, A ba Laisi ba ne ba, Nisaburi ne. Shi wancan Nisaburi, ruwayarsa da yake ta Muwadda tsabar ruwayar hadisi ne, babu fiqh a cikinta. Muka tamu wannan ta Yahya bin Yahya Laisi, za ga ruwaya ce wadda a cikinta akwai wato fiqh a ciki. Bayan an kawo hadisi kuma sai a shiga cikin fiqh kuma har ila yau. Saboda haka dama kuma haka al'amarin yake, kuma dama shine man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Saboda haka za a ji ga hadisin ya zo, ga kuma irin fassarar da malamai suka yi. Kuma za mu ji Imam Malik a matsayinsa na malami wanda duniya ta shaida malami ne shi, amma za ka ji da yawa ya ce na ji daga ahalin ilmi fi baladina, ko kuma haka na ji a cikin garinmu daga wajen malamai na ilimi, ko kuma ka ji yayi nakalto daga wajen malamai ya faɗa. Saboda haka littafin Muwaɗɗa yana da girma ƙwarai da gaske. Wani malami yana cewa zai yi wahala ka duba wani littafi na duniya baka zan ce ƙala Malikun ba, amma banda Muwaɗɗa ta Imam Malik. Ma'ana a duk littafi ka zan ce wa fil Muwaɗɗa, ya zo a cikin Muwaɗɗa kaza, amma a cikin Muwaɗɗa ba za ka zan ce wa fi kaza ba. Ma'ana ba wani littafi da ya gabace shi da za a iya kwatun a cikinsa, sai dai a ciro daga zancen malamai wanda a wancan lokacin, kamar da muka faɗa dama, malamai ne wanda suke mahaddata, ba zancen rubutu da sauransu. To wannan yana ƙara nuna mana girman shi littafin. Wai bana manta wata rana an faɗi wannan magana a gaban wani aramma, an ce duk littafi kaji an ce ƙara Malikun, amma banda Muwadda. Ita Muwadda ba za ka zan ce an naƙalto daga wani littafi ba. Sai ce sai Ƙur'ani ne kaɗai babu a ciki. Sai yaran mai sai ai Ƙur'anin ma akwai. Wa qalu ya Maliku li yaqdi alaina rabbuka. Sai ka ce ai wancan Malikun mala'ika ne, wannan kuma Maliku malami ne. Saboda haka ba wancan mala'ikan ake magana ba. Saboda haka wannan Maliku da ake magana, Maliku ibn Anas ake magana. Wancan kuma Maliku ai kaga wato hazan nar ne, ba shi ake magana kansa ba. To wannan yana ƙara nuna mana a miza ta shi wannan littafi, kuma littafi ne mai girma kamar yadda aka sani. To ba shakka idan an ɗauki gaba-gaba ta shi wannan littafi, akwai abubuwan lura ƙwarai da gaske. Yanzu mun fara magana cewa ba shi kaɗai ne Muwaɗɗa ba ruwa Yahaya. Akwai Yahaya bin Yahaya Nisaburi, akwai Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani, akwai Abu Mus'ab az-Zuhri al-Hadisani. Duk waɗannan suna da muwaɗɗoɗinsu daban-daban. Akwai Muwaɗɗa ma ta Abdurrahman dan Qasim, wadda Abul Hasan al-Qabisi a yanzu haka haliyan an buga ta, wanda za a ganta halisan gaba ɗayansa hadisai ne a cikinta, kuma an ce ita ce mafi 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 ausak daga cikin muwaɗɗoɗi baki ɗaya. Amma an samu an buga wani ɓangare a cikinta yanzu, wadda ruwaya ce ta Abul Hasan al-Qabisi da ya samo ta ta hanyar Abdurrahman ibn al-Qasim, wanda babban ɗalibin na Imam Malik, Allah ya kare da gare shi. To saboda haka duk wannan yana ƙara nuna mana girman Muwadda. Saboda haka kada mutum wato ya zo ya ce misali ya kore hadisai, dan duk wannan yana cikin irin abubuwan da ya kamata ɗaliban ilimi su kula da shi ƙwarai da gaske. A karkace zaka kore abu kai tsaye. Misali ka bincika littafi ba ga abu ba, ka ce ai duk Muwadda babu abu kaza. An taɓa samun wani malami babban ne a cikin malaman musulunci, wannan malami Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya so shekara 852. Ibn Hajar kaga malami ne wanda bai ma'anar kalma duk duniyar musulunci ta da malami ne. Za mu ji ana ce masa hafizud duniya fi ilmin hadisi. To shi Ibn Hajar wata rana da ya zo yana magana akan innamal a'malu bin niyyati, hadisin nan mashhurin hadisi na Sayyidina Umar, sai ke cewa abin mamaki, wannan hadisi na innamal a'malu bin niyyati gashi Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, amma kuma dukkan su sun rawaito ta hanyar Imam Malik, amma abin mamaki babu shi a cikin Muwadda kuma. Ma'ana hadisin innamal a'malu bin niyyati babu shi a cikin Muwadda. To wannan magana tasa tare da girmanta, tare kuma da girmansa shi mai maganas, sai gashi ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ɗalibta a gurinsa, kuma waɗanda ma lokacin da ya rasu su suna 'yan ƙanana, 'yan shekara 3, Imam Suyuɗi, sai gashi ya zo ya ce masa abin mamaki, Ibn Hajar ya faɗi wannan magana ya kuma manta ya yi zuhuli cewa a cikin Muwaɗɗa ta Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani akwai wannan hadisin a ciki, kuma ruwaya Imam Malik ce, innamal a'malu binniyat, ta zuwa ƙarshe. To wannan ke ƙara nuna mana cewa dama kore abu kai tsaye wannan ba hanya ce ta ɗalibai ba. Idan ma Ya kama sai ka yi irin wannan zancen, to ka iya cewa ni dai ban sani cikin al'amuran ilimi, domin shi ilimi, kamar yadda muka sani yan uwa, ladabi ne. Ladabi shine ilimi. Duk lokacin da ya zamanto za a dinga ilimi babu ladabi, a'a da kasaita, a'a da isa, a'a da ganin cewa na kai, shanin ilimi ba haka ba ne ba. Ilimi wato tawaru ake buƙata a cikinsa, kuma duk wanda iliminsa bai kara mata tawaru ba, to ya sani nisa yake gabarin Ubangiji. Domin duk ilimi, tun da kaji Allah yana gaya manzo Allah wa qul rabbi zidni ilma, to kai ka san babu wanda ya tunkari ilimi. Saboda ilimi bin sa ake a hankali. Kuma sannan akwai wani al'amari wanda yake muhimmi da ya kamata mu kalle shi da kyau, musamman a wannan zamanin namu. Da yawa zaka ji an ce ai wane ba malamin hadisi ba ne, ai wane kawai faqihi ne. Wato ana ganin kamar fiqihun ma daraja ce wacce take kaskantacciya game da abin da ya shafi ilimin hadisi, wanda kuma lamarin ba haka ba ne ba. Galibin wanda za ta masa faqihi, in an ce wani faqihi ne, in dai an faɗi faqihin da ma'anar faqihi, ai an tsallake duk wayannan maratib din na muhaddis da hafiz da hujja da waye da sauransu, sannan ka je kan faqihi. Shi yasa lokacin da Imam Tabari yayi wani littafi sunansa Ikhtilaful Fuqaha, wato littafi ne wanda ya kawo sabanin malamai faqihai. Da ya tashi, abin da ya fara a cikin littafin, sai kawo, sai Abu Hanifa ya ce kaza, Maliku ya ce kaza, Shafi'i ya ce kaza. Kawai sai a ji ya shiru. Da ya kawo wata matsala, sai kawo ukun nan. To Hambalawa sai abin ya dame su, yaya ba su ji malamin su a cikin harkar ba? Sai suka tambaye shi, wai ina maganar Ahmad bin Hanbal? Sai ce ai Ahmad bin Hanbal shi wannan malamin hadisi ne, baya cikin faƙihai. An ce wannan ne idan yo rigima tsakaninsu, har ya zamanto rigimar ta kai inda ta kai, har abin da ake faɗa na cewa an zo an kulle shi a gida, ya rasu, an ƙi binne shi, an yi waye da sauransu. Duk an ce wannan shine abin da ya isarar wannan musibar. Saboda me? An ambaci malamin su da cewa shi muhaddisi ne, ba faqihi ba ne ba. Wannan na ƙara nuna mana girman a su wayannan fuqaha din, a cewar irin yadda suke al'amuran nasu, kuma lallai sai an kula da irin wayannan al'amuran a kowane lamari. To wannan, kamar da nake faɗa, shi janyo mana irin fauda da muke ganin ta a irin yau. Za mu ga idan mun kalli kamar shekara 50, 60 da suka wuce a baya a ƙasashe irin namu, za mu ga ba haka ake yin karatuka irin yadda ake yi yanzu ba. Ba haka ake fitowa ana buga ƙirji da da'awar ilimi irin yadda wayancan suka yi ba. A'a, ana yi ne da tawaru'u. A yi da tawaru'u kuma sai ga Allah ya kawo abin, Allah ya fitar da abin yadda yake. Kaga mutum yana malami ne amma ba a san ya yake ba. Za a gan shi dattijo ne a zaure yana ba da karatu, amma faƙihi ne kuma muhaddisi ne. To irin wannan shine abin da ya kamata lallai mu mai da hankalinmu akai, ko da ba mu koma zaure ba, tunda yanzu zamanin ya koma ba zamanin zaure ba. To sai mu koma irin wato yadda suka ɗauki rayuwar, da yadda suka ɗauki ilimin, da yadda suka ɗauki wannan ladabin na ilimi, har Allah ya kai su inda ya kai su. Saboda haka wannan ƙalubale ne ƙwarai da gaske gare mu, musamman a irin wannan zamanin namu. In dai muna son zama lafiya, mu kare da wannan duniya lafiya, ko mu samu Allah lafiya, mu irin yadda muka samu magabatanmu. Mun same su mutane ne masu kankan da kai, masu tsoron Allah, kuma sun bi tafarkin irin mutanen baya. Yanzu misali, mu ɗauko inda za a gane da'awar ake yi a yau, mu ɗauko tarihin Khatib al-Baghdadi. Khatib al-Baghdadi ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi ne, wanda a zamaninsa ana cewa babu malamin hadisi masanin tarihi irinsa, domin a zamaninsa ana cewa da shi Alhafiz. To da Ibn Abdulbarr ya bayyana, da yake dai dukansu a zamani ɗaya suka bayyana, shi wannan yana Andalus, shi kuma wannan yana Bagdada. Kuma abin mamaki ba su haɗuwa da juna ba. Kuma abin mamaki, wato dukkansu muhaddisai ne, dukkansu malaman hadisi ne. Shi Khatib al-Baghdadi wato ya zo Madina, Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Baghdad. Da ya zo, bayan ya je ya yi aikin hajjinsa ko ya yi umararsa, ya zo Madina ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a ziyarar nan sai ake ba da labarin ga wani Bayahude ya zo gurin wani sarki Abdulmumin a wannan lokacin, yana ce masa ga takarda tsohuwa da stamfin manzon Allah a jiki.
Cewa wannan guri a cikin Madina namu ne mu Yahudawa, a ban mana khalidan talida, kuma ga stamfin manzo Allah jiki. Sarki hankalinsa ya tashi. Sai a kira malamai, kowane malami aka kirawo, to sai to wannan dai gashi ba mu gani a wani littafi ba, babu wani littafin hadisi da wannan abin ya zo a cikinsa, amma gashi takarda kuma tsohuwar takarda ce mai tsohon ahadi, kuma babu shakka wannan stamfi, ma'ana wannan khatimin, babu shakka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka saba ganin sa a cikin littafai da ake annabi ke sawa a rubuta a stamfi a aika. Ƙarshe me ya faru? Sai aka ce to aiko wani babban malamin nan na hadisi ya zo, Khatib al-Baghdadi. Sai aka ce a kira shi. Khatib al-Baghdadi ya zo. Yana zuwa sai aka ce masa, Khatibu, ga takarda, kaji kaji ga abin da yake faruwa. Ya kalla, ya duba, ya duba, ya duba, sai ce ku ba su abin, ƙarya suke yi, ƙarya suke. Sai aka ce to ya zaka ce ƙarya suke yi? Sai ce i a cikin takardar an ce an rubuta wannan takarda ne, ma'ana wato bayan yaƙin Khandak, kuma sannan an ce akwai wato Sa'ad ibn Mu'az shine yayi shaida farko a ciki, sannan a cikinta akwai Abu Huraira, shaida na biyu, sannan a cikinta akwai Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan, shaida ta uku. Sai ce to wannan ya tabbatar mana ƙarya ne wannan rubutun, domin shi wannan Sa'ad dan Mu'azin bayan Khandak, kafin a je Bani Quraiza ya rasu. A Bani Quraiza a wannan lokacin ya rasu. Saboda haka ba za a samu shaidarsa a cikin nan. Sannan Abu Huraira bai musulunta ba, domin shi sai a Khaibar ya musulunta. Khaibar ku shine yaƙi na daga wato daga shi sai yaƙuna biyu, sannan manzo Allah ya kaura. Saboda haka ba shi wannan bai musulunta ba wannan lokacin. Sannan akwai Muawiya dan Abi Sufyan, shi kuma sai a fatahu Makka ya musulunta, a wannan lokacin ba musulmi ba ne ba. To kaga yanzu misali idan da a ce misali a wannan lokacin ya ce to ai a wannan abun ina buƙatar sai an koma littattafan tarihi, kuma ni maktaba ta labarare ita tana Bagdaza, saboda sai na koma Bagdaza na je na duba na karanto, sannan in zo in gaya muku yadda al'amarin yake. Haka sai a bata lokaci. To shine ma'anar hafiz. Shi hafiz, in ka zanta hafiz, shine mutumin da ya haddace hadisi 100,000. Hatta wanda suke ta da'awar haddace inganta hadisi, mun inganta mun raunana a wannan zamanin, kai ka san akwai siyasa a cikin harkar, wani abu ne daban. Amma su malaman ingantawa da sawa da ingantawa da raunanawa ai sun riga sun wuce tuni a baya, zamanin ya riga ya ƙare. Yawwa, yanzu kai abin da ya kama ka shine ka bi kawai, magana ta wuce. An riga an maka shimfiɗa kawai, magana ta wuce. Wani bawan Allah yana faɗa, ya ce yanzu ka ce hatta malaman fiqhun nan da aka zo aka zauna aka tace maka farallan aula kaza ne, na ɗaya niyya, na biyu wanke fuska, na uku kaza, sai ka ce a'a, kai sai ka ɗauka daga inda suka ɗauka. Ko irin yadda wasu suke faɗa cewa la tuqallid fulanan bal khuz min haisu akhadha, kakkai taqalidi ga wani. Babu shakka akwai mujazafa a cikin wannan magana, akwai mujazafa. An samu wani ya kawo a cikin littafinsa, Muhammad Nasiruddin Albani, a cikin littafinsa Sifar Salatin Nabi ɗin nan, a farkonsa yana ƙoƙarin kore taqalidi, sai ke kawo wani lafazi da Ahmad dan Hanbali, Allah ya kare da gare shi, yake gaya wani ɗalibinsa mai suna Marwazi, Abu Abdullahi Marwazi. Sai ce Marwazi, la tuqallidni wala tuqallid Malikan wala Aba Hanifa wala Shafi'iyya, bal khuz min haisu akhazu. Yace kake taqalidi da ni, kake taqalidi da Abu Hanifa ko Maliku ko Shafi'i, ka je ka riƙa ta inda suka riƙa. To yanzu wannan magana ai ba a gaya wa al'umma awam irin wannan magana ba. Saboda me? Ya kamata a ba su labarin wai waye Marwazin nan ma tukunna, wanda ake magana da shi tukunna, a san capacity sama a cikin karatu, har da aka ce masa ka je kai riko kai riƙa ta inda suka riƙa. Marwazi ɗin nan shine wata rana yake tambaya Ahmad dan Hanbali, yake cewa idan mutum zai ba da fatawa, idan ya hada hadisi 100,000 a kansa, ya iya ba da fatawa? Sai ce ina, ko alama. Sai ce to hadisi 200,000 fa? Sai ce ko alama, bai kai ba da fatawa ba. Sai ce 300,000 ba? Ice ko alama har yanzu. Ice 400 ba? Ice to arju. A lalacewar zamani, in ji Ahmad dan Hanbali, wanda ya da hadisi 400,000 a kansa to zai iya ba da fatawa. To jama'a da Allah, yanzu idan mun kalli wannan qadiyya ta Marwazi da Ahmad dan Hanbali, To ya za mu auna ta a wannan zamanin namu? Saboda haka lalle ne sai mun tsaya mun kalli al'amuran da kyau. Idan mun kalli magabatan nan, dan yanzu misali wayanda suka yi wa Muwaɗɗa sharhi kadai, in ka kalle su ka san matsayinsu a cikin musulunci da ƙwarin haddasu da irin karatunsu da kuma cewa muƙallidai ne ga mazhaba, ai wannan kadai ya ishe ka gane cewa wurgi da mazhaba ba aiki ne na ragwage ba, sai kwanjinka ya kai zaka fara. Misali, Ibn Abdulbar Annamiri, abokin shi wancan da muka faɗa da a Khatib al-Baghdadi, zamani ɗaya suka yi, kuma duk abin mamaki shekara ɗaya suka rasu. Kowanne ya rasu shekara ta 463, duk shekarunsu ɗaya lokacin da suka rasu baki ɗaya. To wayannan mutane, ai shi wato Ibn Abdulbarr ya yi wa Muwaɗɗa sharhi da littafi ɗai-ɗai mai kama da Muwaɗɗan nan wanda bai gaza littafi 50 ba. Akwai littafinsa a Tamhid. Tamhid ɗin nan, wato in mutum ya kalle shi da kyau, wajen juzu'i 25 ne. Haka nan idan mutum duba Istizkar, wajen juzu'i 30 ne. Haka nan ga irin sa at-Taqassi, littafin sa ne, sharhi ne din na Muwadda, duka bayani yake akan Muwadda ta Imam Malik. Za ga duk wannan yayi hidima ne ga Muwadda ta Imam Malik. Sannan ga irin su Baji, Abul Walid Albaji, wato wanda ya littafin Almuntaka, shi ma haka 474 ya rasu. Kaga shi ma babban malami ne a cikin zamaninsa, Abul Walid Albaji. To ga littafin sa Almuntaka, sharhin Muwadda ne. Saraka Muwaddan nan an mata sharhohi da yawa, amma abin mamakin, musamman abin da nake jan hankalin yan uwana akai shine, galibin masu wannan aiki zaka ji masu riko da mazhaba ne, masu muƙallidai ne da mazhaba. Za ga Ibn Abdulbarr Almaliki ne, Baji Almaliki ne, Alƙali Iyad ina da littafi ko wato ina da littafi wanda ya tattara Sahih Bukhari da Sahih Muslim da Muwadda ta Imam Malik, ya haɗa su guri ɗaya, sai ya dinga ɗauko wato a lafuzza a ciki, wato ya dinga bin su bisa tsarin alfaba'iyya ko wato alphabet kenan. Haka yake bi duk wata kalma mai wahala sai ya ɗauko ta a cikin Sahih Bukhari take ko a Muwadda Malik take. Idan alifi ne, sai ya bi alifin har ƙarshe, in ba'un ne, sai ya bi shi har ƙarshe. Sannan kuma abin mamaki, shi ba wannan lokacin, ma'ana ba lokacin kwamfuta bane ba, ba lokacin kwamfuta bane ba lokacin da alƙali ya wannan aikin, domin shi ma alƙali 544 ya rasu. Yau tsakaninmu da shi Alƙali Iyad shekara 901 tsakaninmu da Alƙali Iyad da rasuwarsa. Amma mu duba irin aikin da yawa Muwadda ta Imam Malik, wanda ya sayi Bukhari, wanda ya sayi Muslim, ya haɗa su a guri ɗaya, ita ce su, ya kira shi da suna Mashariqul Anwar ala Sihahil Asar. Shi ne abin da wani malami yake waƙa daga cikin malaman gabas, domin shi dan yamma ne, ma'ana dan Andalus ne, yana ɓangaren Magarib, yana cewa: "Mashariqu anwarin tabaddad bi sibtati wa min ajabin kaunul mashariqi fil garbi." Abun mamaki aka yi mashariqu ta zama a garbu, ai kamata ya mashariqu ta zama to a sharqu ba a garbu ba. To Allahu alam haisu ya da risalatu. Saboda wannan yana ƙara nuna mana a girman aiki da su waɗannan malamai da irin hidima da suka yi wa addinin musulunci. Amma abin mamaki shine ba wanda ya ce na fi ƙarfin maza ba, na fita daga mazhaba, ni mazhaba na fita daga cikinta, ni ma zan karɓa daga inda malaman maza suke karɓa. Ba a yi haka ba. Ka san ashe mu a yau mu irin wannan da'awar, ashe akwai gyara a cikinta. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Bangare na biyu kuma shine istibdadi a yau da za mu samu kanmu ci ai ga hadisi, saboda haka mu hadisi ya zo, saboda haka tunda hadisi ya zo mun saba da kowa kansa. Kana tunanin hadisin da ya zo ma bai je musu ba? Yanzu misali da ake magana hadisi 100,000, 400,000, dubu kaza da sauransu, mu yanzu an tattara hadisan yanzu, har ma da ake magana cewa hanyoyi ne da sauransu, ba wai zahirin hadisin ba, ko da hanyoyin ne, ai ba za mu iya samun irin wannan hanyoyin ba yanzu. Saboda me? Saboda indirasi. Babban misali, yan uwa, a wato Ahmad dan Hanbali, Abu Zur'at Razi, kamar da Imam Suyuti kawo cikin Tadribur Rawi, ya kawo bayanin cewa wato Ahmad dan Hanbali ya da hadisi alfu alfi hadisin, ma'ana hadisi miliyan 1, hadisi dubu sau dubu. Sai aka ce da Abu Zur'a, ya kai ka san ya da hadisi dubu sau dubu? Sai ce wallahi zakartul abwab, mun zauna da shi babi babi.
Muka yi muzakara da shi babi babi, sai da na hadisi 1000, hadisi 1000 sau 1000. To yanzu Imam Suyuti a littafin da wato Abdulwahab Sha'rani ya rubuta, a Dabaqatu Sugura, ba al-Kubra din ba, a Dabaqatu Sugura, a farkon abin da Imam wato Sha'rani fara kawowa, tarihin Suyudi ya kawo. Da ya kawo tarihin Suyudi a ciki, sai ya kawo magana cewa a Imam Suyuti ya je ya yawata garuruwa har Biladu Sudan ya shigo, kuma ya kewaya ya nemo hadisai, ya faɗa ya haddace hadisi 200,000 a kansa. Ya ce kuma da ya samu su da ya ƙara. To Imamu Suyuti ya haddace hadisi 200,000 bayan zamanin Ahmad dan Hanbali, tsakanin sa shekara 700 da wani abu. To amma kaga wannan ke ƙara nuna mana indirasin yadda al'amuran suka dinga zama kenan. To ya kuma wannan zamanin namu a yanzu, har da wani hadisi zai zo maka yau wanda su bai zo musu ba, kuma hadisin in ma ya zo ma kai sai ya gan shi ta hanya ɗaya, su sun gan shi ta hanyoyi da yawa. Ɗaya daga cikin su yana cewa law lam naktubi hadisi min 60 wajen ma aqalnahu, in ba mu rubuta hadisi ɗaya ta hanyoyi 60 ba, ba magana mun riƙe hadisi, ba magana hadisi ne wannan, sai mun rawaice shi ta hanya nan, hanya nan, hanya nan, hanya 60, a wata ruwaya 70. To kai ya zo ma ta hanya ɗaya, shikenan ba wata magana, sai ka bi isnadin wani suka ne, wani suka ne, wani suka ne, shikenan suka ce hadisi ya inganta, magana ta wuce. Ta ba haka suke yi ba. Shi yasa su malaman suna faɗa, kafin hadisi ma i zama an sa shi a teburin aiki da shi, sai an kai shi gurin malaman fiɗa. Su malaman fiɗa ba wai ingancin hadisi ba ne, suna da hanyoyi guda huɗu. Kafin hadisi a fara aiki da shi, sai an bi shi wannan hanyoyin. Shine abin da Imamu Tilmisani ya kawo a cikin littafinsa. Sannan Imamu wato Abdullahi Gwandu, Allah ya masa rahama, ya waƙe shi: wal asl fi naqli sihhatu sanad li shari'in min ghairi qadihin warad, wa an yura muttadiha dilala fi hukmihi nan fi bihi ijmala, wa an yakuna mustamir al hukmi ay ghairu mansukhin li ahli al ilmi, wa an yakuna rajihan jami'a ma aradahu li kulli babin rusma. Yace ka'ida kafin hadisi a fara aiki da shi, hanyoyi sai an samu wayannan sharuɗin guda huɗu a kansa. Sharaɗin farko, ya zamanto hadisin nan wato isnadinsa ya inganta, sahihi ne tukunna. To wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma, ya zamanto babu ijmali, ma'ana lafazin da aka faɗa baya ɗaukan wani sama da shi. Wannan lafazin da aka ɗauka, ba wani lafazin da aka yi cewa yana iya ɗaukan abu kaza, babu ijmali a cikinsa. Ma'ana zahiri sarihin lafazi kenan kai tsaye a cikin magana. Wannan shi sharadi na biyu. Ma'ana in ya zamanto akwai ihtimali, kai ka ɗau abu kaza, ni na ɗau abu kaza, wannan baka da magana a kansa. Ai in an sami ihtimali wa qabil, wato ba dama a ce za a sami a kafa hujja da shi. In dai an ce an sami ihtimali, to ba magana. Wannan yasa a misali idan muka ɗauko kamar ƙabiyar wato ƙuru'i da ake magana, salatu quru da Allah ya faɗa Qur'ani, za mu ga wasu malamai sun ce tsarki ne, wasu sun ce a'a jini ne. To ba dama yanzu tunda mujtahidi ne wancan ya ce jini ne, wannan mujtahidi ne ya ce tsarki ne, ba dama wannan mujtahidin ya warware ijtihadin wannan mujtahidin. Shi sa kawai sai a ce to mazhaba kaza su a gurin su jini ne, mazhaba kaza a gurin su tsarki ne. Saboda me? Saboda akwai ijmali. Ba dama ka lazumta wa al'umma cewa dole sai an ɗauki wannan. To kaga wannan ɓangaren ijmali kenan, sharadi na biyu kenan. Sharadi na uku, wa an yakuna mustamirral hukumi, sai ya zama wannan nassin hukuncin nan nasa zartacce ne, ai gairu mamsuhin, ma'ana gairu mansuhin, ba shafe shi ba. Amma wa li ahli ilmi, ga malamai, malamai suka san nasikh wal mansukh. Saboda ba san nasikh wal mansukh ba, sai ka bar mutane cikin tashin hankali. Misali, za ka iya ganin hadisi ya zo ko aya ta zo, amma akwai abin da ya shafe ta. Tunda nassin nan yakan yi a nassinsa, wato akan yi nassi na gaba ɗaya, akan yi nassi na ɓangare daban a ciki. Misali kamar kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur walakin fazuruha, kaga wannan nassi ne, naskhi ne muttasili. Yawwa, yanzu an ga nassin a baya, ga kuma mansu abin da ya shafe shi, yanzu ku ziyarta, magana ta wuce. Misali kamar hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ga gawa an ba wucewa yakan tashi tsaye. Kaga wato wannan hadisin ya nuna cewa Annabi yana tashi tsaye, wannan ma'ana akwai sunniyar in ka ga gawa an zo wucewa, ko da ba za ka je rakiya ba, to ka tashi tsaye har sai wannan gawar ta wuce sannan ka zauna. To amma wannan hadisin an shafe shi, kuma a cikin Sahih Bukhari ba a kawo hadisin da ya shafe shi ba.
Amma in ka koma cikin Sahih Muslim, za ga hadisin da ya kawo cewa Annabi da ina tashi, amma daga baya sai dai tashi. Su kaga idan misali mutum bai san annasikh wal mansukh ba, kaga shi ma zai shiga cikin matsala. Sannan hadisin da ya zama to wato ba mansuhi ba, to wannan shine sharadi na uku. Sannan sharadi na huɗu, wa an yakuna rajihan jami'a ma aradu. Sannan ya zama to yarin jayi duk abin da ya fuskance shi. In an samu akwai mu'araba, wannan hadisin ya ce eh, wannan hadisin ya ce a'a, to sai a duba a ga akwai fuskoki na tarjihi. Idan akwai jam'i zai yiwu, domin dama aljamu aula mai tarjihi, sai a yi jam'in. Misali, a yi amfani da hadisin ta nan, a yi amfani da hadisin ta nan. In kuma ba zai yiwu ba, to sai a rinjayar da wani akan wani. Misali, kamar hadisin da ya zo a cikin Muwatta ta Imam Malik, hadisin Busra ko wanda aka zauna ana tattaunawa tsakanin wato Marwanu dan Hakam. Marwanu dan Hakam malami ne, duk da cewa gashi masarauci kuma malami ne har ila yau. To ana zauna ana tattaunawa tsakaninsa da ɗaya daga cikin fuqaha saba ɗin nan, sai yake cewa ayi muzakara man na abin da yake warware alwala. Sai wannan ya ce a cikin kaza akwai alwala, a cikin kaza alwala ta warware. Sai ce wa fi masu zakari, idan mutum ya shafi zakarinsa alwala ta warware. A'a, Urwatu ɗan Zubairu sai ce ma alimtu hadha, ni ban san wannan ba. Ka duba mamaki, Marwani yana faɗa wannan magana, Urwa sai ce a'a, ni ban san wannan ba. Sai ce to ai ni ku haddasa ni Busratu, Busratu ta gaya min. Sai kawo isnadin sa har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Annabi ya ce man masa zakarahu falyatawadda. To a wannan gurin kaga wannan hadisin ya ƙara fito mana da irin bayanin da muka yi dazu na cewa dan kana malami bai zama to komai ka sani ba. Sadaka in ka idan mas'ala ta zo, ka iya cewa ai abu kaza ban san shi ba, wannan ba matsala ba ne ba. Ko ai ma tambaya ka ce ban sani ba, kamar da aka da Imam Malikun kansa, an zo mata tambaya daga guri mai nisa, aka zo aka zauna aka ce masa Maliku, ga mutane sun biya kuɗi sun bani wato guzuri na sun bani tambayoyi na zo ne ma kan abu kaza abu kaza. Maliku ce ban sani ba. Ice yanzu kai ne Maliku Imamu duniya, yanzu na koma ce masa, sai ka ce masa Maliku bai sani ba, sai me? Wannan rashin ban sanin ba shine kuma wannan abin da ya haifar wa Imam Maliku, wato malaman da i tasiri da su, malaman da tasiri da su suna fi ɗin nan, dukkan malamansa wannan abin suka ɗauka shine abin da ya zamanto musu wato a zaman lafiya. Abu kaza ban sani ba shikenan, sal anhu gairi, je ka tambayi wani na ba ni ba, ban san wannan ba, dan ka zama lafiya. Ɗaya daga cikin malamai Imam Malik yana cewa idan aka yi ma tambaya, ka yi ƙoƙari yadda za ka fita a gurin Allah, ba ka yi ƙoƙarin fitar da mai ma tambayar ba, saboda wannan amsar da za ka bayar sai ka amsa ta ran alkiyama, sai ka maimaita ta gaban Allah. Idan wani son zuciya ne sa ka yi ko wani abu ne, sai ka san irin halin da za ka yi, sai ka yi ƙoƙarin kai ka fita. Saboda haka mu kiyayi kanmu game da wato ni a gani na, a'a, shari'a mai ta ce, mai addini ya ce, sai ka zama lafiya. Allah ya saka wa magabatanmu da alkhairi. Muna ganin irin ƙoƙarin da suke da suna gudun fatawa, cewa mu mai da ai fatawa ba, muna gudun ayi fatawa. Mu ji dai mun ji daga bakin malamai sun ce kaza, to sai mu ce malamai sun ce kaza, sai mu naƙali. Amma ba wai mu kirkira eh to mu muna ganin abu kaza a matsayin ka nawa. Abin da kace Imam Malik yana goyin ba zai ce a matsayin sa na shi ba. Kuma wannan abin shine fa da abu sahaba, da abu sahaba kenan. Da aka tambayi Imamu wa Sayyidina Abubakar cewa Sayyidina Abubakar me wa fakihatan wa abba, ice fakihatu da na sani, amma abba ban sani ba. Aka ce tunda kai ne jagora, ba kowa sama da kai, daura mu kawai akan hanya, me kake ganin ya kamata a bawa fasara abu? Sai ce ina ayyu sama'in tazulluni wa ayyu ardin tuqilluni in qultu fil qur'ani bi ra'yi. Ice wace irin sama ce za ta min inuwa, wace irin ƙasa ce za ta yi ɗauka ta a ce na faɗi ra'ayina a Qur'ani? To saboda haka wayannan dole sai mun kalle su da kyau wajen kulawa da abin da ya shafi harka ta addini, mu guji al'amura makamanta irin wannan. To a ƙarshe, duk da na kamar lokaci na tahowa, so ina ga zan yi jan hankali ga 'yan uwana ɗaliban ilimi. Lalle mu koyi da manyanmu, mu koyi da iyayen gidanmu, mu koyi da waɗanda wato Duniya ta yadda malamai ne su, ba don komai ba don mu tsira, mi koyi da manyan malamai na musulunci, mi iya bakin ƙoƙari wajen koyi da su. Imam Malik, Allah ya ƙara yadda gare shi, yana faɗa lokacin da aka faɗi ɗaya daga cikin malamansa, wato ya faɗi wasu ayoyin Alkur'ani, ana irin ayatul sifat ne, ayatul sifat, amintum man fis sama'i alama fartu fi jambillahi, ko irin su irin ayoyi dai wanda suke faɗar sifofi wanda ake jingina su zuwa ga Allah, kullu shay'in halikun illa wajhahu. Sai ce wai wane ne ne yake yawan fito da irin wayannan al'amuran ne? Sai aka ce ai wane ne. Sai ce kai, ina ma da mutane za su taimake shi a naɗe wannan karatuttukan. Saboda me? Irin wayannan duk karatukan da ake yi makamanta irin wannan, laisa ta amalun, ba aiki ƙarƙashinta. Ma'ana ba za a koyi sallah ba a ciki, ba za a koyi alwala ba, ba za a koyi tsarki ba. Yaushe yau muka bar irin abubuwan da ya cancanta mu yi na abin da ya shafi tsarki, na abin da ya shafi sallah? Shin idan mu mun sani, wanda shi malamarin ba haka ba ne, akwai abubuwa da yawa ka alimta shi annabi gaba an ka ashiya'u. Akwai mutanen da kuma suna nan su da kishirwan ma yadda ma sha'anin addinin yake, suna nan da buƙata da yawa. Amma yaushe muka gamsu da irin wannan, muka tsallaka irin abubuwa makamanta irin wayannan wanda ake zaka ji ana tattauna su a yau, abin mamaki, wanda ƙalubale ne babba a wajen duk musulmi. Zaka ji wato abubuwa ne wanda taqsha'iru min hal julud, zuciya tana motsi, hankali tsiga jiki na tashi. Ka ji an ɗauko magana akan mahaifa na shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ce za a yi magana akan su. Me ina ruwanka a cikin wannan magana? Kuma in ma za ka yi magana irin wannan magana, san irin ladabin da za ka faɗe shi mana. Babu shakka akwai ƙalubale. Allah ya jarraba al'ummar musulmi da wata musifa, dan wannan musifa ce babba, babban tashin hankali. Ai ko ba komai, yanzu da muke magana da hadisi sai ya zamanto ya cika sharuɗa guda huɗu. Daga sharuɗin ƙarshe, wa an yakuna rajihan jami'a ma aradahu, ya zamanto ya rinjaye duk abin da ya masa mu'araba. Yanzu misali, ka ce hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, an ce kaza ga mahaifin manzon Allah, an ce kaza ga mahaifin manzon Allah. To abin da kake tunani mara daɗi, sai zamanto kuma gashi Alƙur'ani ya warkar da mu, ya wanke su baki ɗaya, ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Yanzu na aya bata ishe ka ba? Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir qalu wala qad ja'ana. Kaga su iyayen shugaba babu wani naziri da ya zo musu, kamar da Allah ya tabbata a Qur'ani, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Allah ya tabbatar iyayen manzo Allah ba a yi musu wani wa'azi ba, ba annabin da izo musu. To ina wata magana kuma akan su? Ai magana ta wuce akan su, ba magana. Shine abin da shi wato Bajuri ke faɗa a cikin sharhin da ina littafin Jawharat Tauhid, cewar wato irin wayannan ba su da komai, walau gayyaru wa baddalu wa abadul asnama, ba abin da Allah zai musu. Domin me? Ma ja'ahum min nadhirin. Kuma zalika Allah mai kun rabbuka muhlikal qura bi zulmin. Allah baya yin azaba sai ya aiko manzo. To bai aiko musu ba. In ka ce an aiko musu Annabi Isa, to Annabi Isa ai da kansa sai ya ce ya bani Isra'ila inni rasulullahi, ba sai ya bani Hashim inni rasulullahi ilaikum ba. Shi Annabi Isa ma a ka'ida ma baya jin Larabci. Shi kuma manzo Allah balarabe ne, iyayensu duk Laraba ne. To da wani harshe za a kira su? Saboda da mutum zai zauna kawai, tunda akwai nassi kada'i wanda ya fi ƙarfin wancan nassin, in ma ya tabbata nassi, saboda haka da babu shi, babu wata rigima. Sannan a bisa wancan ƙa'idar da muka faɗa cewa babu ijimali, shi kuwa lafazin abu akwai ijma'i, akwai ijimali a cikinsa, kamar da kowa ya sani. Saboda haka sai ka ga tattauna ta ma irin wannan magana su kamar ba ta da wata fa'ida. Ba zai kare ka a cikin sallah, a cikin azumi, a cikin ibada, a cikin imaninka, ba zai kara ma komai ba. Abin da zai kare ka sai zamanto an kau da kai, an kau da hankali ga barin wannan abin, an shiga wani abu sabo. To muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki al'umma manzon Allah sallallahu alaihi, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana haɗin kai, Allah ya sa mu fahimci addini yadda ya kamata, ba mu kawo wasu al'amura kuma na son zuciyar mu ce kuma shi muke so ya zama shine addini ba. Ba mu zamanto kawai muna da wani abu wanda kawai shine aka yi programming ɗin wasu, a ce kawai wannan ka'idar a haka ake so a tafi ba. A'a, addinin dai abu yadda magabata suka bi, wannan shine ka'ida. Muna fatan Allah ya sa mu dace albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A Prof, Allah ya kara masa lafiya, Wannan biki da aka yi, Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikinsa a alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ina ga saboda lokaci ko sai mu tsaya insha Allah. Alhamdulillah. Ko da na'am to.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko dai muna godiya ga Sheikh da ya amsa gayyatar Maulana domin zuwa ya halarce mu a wannan makaranta mai tarin albarka.
Masha Allah.
Muna godiya ƙwarai, ya mana maganganu akan littafin shi Muwatta Malik din da musamman Imam Malik, kuma magana mai gamsarwa, alhamdulillah.
Masha Allah.
Kuma ya ba da lokaci, duk da dai suna za su yanzu haka akan hanya yake.
Masha Allah.
To amma dai lokaci bai ƙure ba, za su bi tiran ƙarfe 3. To na san dai ko an kai 1:30 nan babu damuwa.
Masha Allah.
Ya ba da lokaci wataƙila domin a yi tambayoyi, ina zaton haka ne ko?
Masha Allah.
Kamar yadda aka saba, wato ɗabi'an wannan makaranta shine kamar irin wannan lokaci ana tsayawa don gabatar da tambayoyi. Ina ga zan ba da abin magana domin 'yan uwa masu buƙatar tambayoyi, amma da farko ina so in miƙa wa ɗan uwana Imam Munir Koza abin magana domin wataƙila yana da ta'aliki da zai yi ko akan shi Sheikh ko kuma akan wato shi halartar ma baƙi a makarantan. Satin da ya wuce, kwana 6 kenan, mun ga ɗan uwa baƙo da ya zo ya gabatar da karatu na Sahihul Bukhari makamancin wannan. Yau kuma ga ɗan uwa Sheikh Abubakar Khalifa Abubakar Madatai, shi ma ya halarce mu. To ban san ko Sheikh Munir yana da ɗan ta'aliki da zai akan wannan kafin masu tambayoyi. Insha Allah idan 1:15 ta yi an kira sallah, za a ci gaba da yin tambayoyi har lokacin sallah kuma insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda ana jin abin da nake faɗa dai ko?
Na'am.
Sai na ɗaga murya. Ka ji wani barbari sai dariya hukunta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda Maulana Imam Mustapha ya faɗa, muna ƙara godiya wa shi Maulana a Sheikh Abubakar Maɗatai da ya amsa roƙon da Maulana ya yi masa cewa yana so ya zo ya gabatar da darasi a wannan majalisi mai albarka. Wanda Sheikh Abubakar Maɗatai ganiyun an ta'arif. Shi malami ne da dukkan ma'anar malanta, kuma macancanci ne da a zo a wakilta shi a ce ka ba da karatu. Yana cikin mutanen da duk duniyar ilimi in aka ce bismillah ba za a ji kunya ba. Hakika kuma daga jin abin da ya gabatar na karatu yanzu, a wanda ma bai san shi ba to ya san shi. Kuma makaranta hakika na tabbata mun karu da wannan maganganun. Ƙila zan yi ta'aliki kaɗan. Na farko, Imam Sheikh Mustapha ya ce wala Allah ko in yi magana akan yanayin yadda ake ganin baki wani lokaci idan sun zo, Maulana yana ba da dama a zo a gabatar da darasi. To gaskiya wannan in yana nuni zuwa ga wani abu, yana nuni zuwa ga samaha ta shi Maulana. Wato shi bai ɗauki a majalisi irin wannan wani abun da za a na rowa shi ba. Ila malamai sun san me nake nufi da wannan. Ba za mu kasa sanin yanayin yadda wasu suke ɗaukan manabir ɗinsu ba, duk wani baƙo ko wata fuska zo ka yi karatu suna ganin kaman wani abu ne daban. Amma Maulana abin da kawai yake so, mai da amana zuwa ga ma'abotanta. Duk wanda ya cancanci ya ba da karatu a amfana, a jimre shi a amfana, to yana ba shi dama. Wannan darasi ne da ya kamata malamai su ɗauka tsakaninsu da almajiransu, tsakaninsu da abokanansu, tsakaninsu da duk wanda aka gana da wannan cancantar. Ni ina fi tarkizi akan wannan. Wani babban saƙo ne da ya kamata dukkan malaman ilimi da limaman juma'a, na haɗa da limaman juma'a saboda wani dalili da na sani. Musamman a wasu wurare na ji limamin juma'a yakan iya haƙura da umara ko haji dan kar ya tafi na'ibin shi ba da sallah.
Wane mutum?
Eh? A Yola ko a Maiduguri ne? Ina zata a Maiduguri ne aka kalla. To amma irin wannan yana nuna mana da cewa a samaha da rangwamen zuciya na mai da amana ga ma'abotanta. Ranan da ya wuce, satin da ya wuce, an ga ɗan uwa Malam Abdulrahman Bagarawa Ya zo ya ba da karatu. Malam Abdurrahman Bagarawa matashin malami ne da Allah ya wa baiwar ilimi. Yau ga dattijan malami kuma mutafannini daga kowane ɓangare, shi ma ya zo ya ba da karatu. To na san akwai 'yan uwa daga satin da ya wuce sun yi ta ɗan ta'aliki nan da can. Abinda muke so, Maulana, wato shi ramzi ne na al'ummar musulmi, kuma a mutum ne wanda kullun kiran shi al'ummar musulmi su matso kusa ba tare da kallon intima'in ɗa'ifa kaza ko ɗa'ifa kaza ba. Abinda nake da yaƙini da shi shine wannan kujerar duk wanda ya cancanta ya ba da ilimi zaka iya ganin shi akai da izinin Maulana. Kaɗai wanda ba za ka gani akai ba, wanda bai cancanta ba, in an ɗora shi an ce ka yi karatu bai iya karatu ba, to wannan kan ko daga wace ɗa'ifa ne ba za ka gan shi a nan ba. Amma in dai mutum yana da abin da zai iya faɗa, kuma Bukhari ne ake karantawa da Muwaɗɗa, Bukhari da Muwaɗɗa duk littafanmu ne. Ko daga wace ɗa'ifa ka taho dai ka yarda da Bukhari, ka yarda da Muwaɗɗa. Ba Majmu'ul Fatawa ake karanta ko Jawahirul Ma'ani balle a ce sai wane ne ko wane.
Na'am.
A don haka muna kira ga 'yan uwa, dan Allah dan Annabi, mu ƙara kusantar junanmu, mu ƙara fahimtar junanmu. Abu na gaba da zan yi ta'aliki, Maulana Sheikh Abubakar Maɗatai ya yi magana mai yawa akan Muwaɗɗa da kan al'imamu Maliku da wasu ababe da in ba irinsu ba malamai waɗanda suka yi zurfi ba za su iya fiddo mana shi a cikin Muwaɗɗa ba. Amma ina yawan sha'awar irin wannan karatun da ya gabatar, musamman maganan nan da yake yi na ƙarshe-ƙarshen nan, maganan faƙihi. Zaka je idan an ce malami malamin fiƙihu ne, mutane suna ganin kamar yana da wata daraja ƙasa da malamin hadisi. Wasu na ɗauka malamin hadisi shine kawai. To amma abin da ya kamata shi ma'anan faƙihi fa wanda ya fahimta, fahimta mai zurfi. To ai da ka an ce wane faƙihi ne, wato ya fahimci, yana da fahimta mai zurfi. To me fahimta? Ƙur'ani da sunna. Ashe ba za ka zama faƙihi ba sai ka san Ƙur'ani, sai ka zama malamin hadisi. Ƙari akan wannan, idan ka fahimci abin da Ƙur'anin yake so ya ɗora mu akai, umarnin shi da hanin shi, in ka fahimci umarni da hanin hadisin, kai zurfi cikin wannan fahimtar, ka zama faƙihi, ƙari akan muhaddis, ƙari akan malamin hadisi. Ashe mun kalli wannan, dukkan malaman fiqihun nan ana so a ce maka ba sai an faɗa maka cewa masanin Qur'ani ba ne masanin hadisi, sun riga sun wuce wannan, sun ƙara sama ne da martabar da kila ma wanda ake cewa na masanin hadisi ne bai zo ba. Ashe ba martaba bace ta ƙasa, martaba ce ta sama. Kuma idan har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai nuna, zai ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini, ashe a mafahumul mukhalafa kuma fa wanda bai Allah bai bashi ilimin fiqhun addini ba, shi ko bai Allah ya nufi da shi kenan?
Sharra.
A mafahumul mukhalafa, ka'ida ce na malaman usul, duk mun san wannan. Da haka ashe malamin fiqhu shine abin da ya wajaba mu ɗauka mu riƙe. Kuma ko yaushe a zamanin nan da zaka ga ɗalibin ilimi ya ce ba ruwan shi da Akhdari, ba ruwan shi da Izziya, ba ruwan shi da Risala, ba ruwan shi da Muktasar, wannan duk littattafan fiqhu ne, ra'ayoyin malamai ne, ni zan je in ɗauko hadisi, Bukhari zan ɗauka, Muslim zan ɗauka, Tirmizi zan ɗauka. A'a, gafarta malam. Shi ɗan ƙaramin misalin shi ga wanda yake da wannan tunanin, wanda aka zo aka ɗauko masa abinci a dafe, aka miƙa masa, aka ce bismillah, sa cokali ko wanke hannu, sai ce haba, dan ya zan lalace, ni ma a bar ni in je gona in gyara gona, in shuka shinkafar, in zo in gyara kayan miya in shuka, in zo in gyara in dafa, sannan in ci. Ƙaramin misalin kenan. Wannan abin da ake karanta mana a littattafan fiqh, duk wata hidima da zaka je ka yi a hadisi dan ka fitar da hukunci, sun riga sun kare maka. Sun ce zo gashi a dafe, ɗauka, ala barkatillah. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka ce ba za ka ɗauka daga wurinsu ba, to na'urori, ala kenan ko? Na'urorin da suka yi amfani da shi wajen shukan nan da gyara abincin nan da ilimin da suka samu wajen dafa shi ya zo maka, kai in ka ce sai ka koma gona, kila har ka gama rayuwanka ba za ka iya samun abincin wuni ɗaya ba. Saboda baka da alar da za ka iya sarrafa, za ka ma iya nomawan kai asara. Me nake nufi? Ilimin da ake buƙata don a gane zancen Allah da zancen manzon Allah. Ni dai na san malami a wannan zamanin, ko giyar bera ya sha, giyar wake ake ca ko giyar wake ya sha, Ba zai kai ɗaya cikin miliyan ɗin al'imamu Maliku ba. Fahimtar Ƙur'ani da fahimtar hadisi. Ɗaya kenan. Idan maganan tsoron Allah ne kake ganin ai na yarda ya sani yana da ilimi, amma ai ya sa son zuciya, kana tuhuman shi da son zuciya? To maganan son zuciyan nan, in maganan tsoron Allah kake yi, ɗaya cikin miliyan ɗin tsantsenin shi da gudar shi da son zuciya da gudar shi da sanya wa addini abin da ba na addini ba ne. Ɗaya cikin miliyan ɗin shi baka kai ba. Don haka koyaushe ina buga misali da wani tambaya da wani bawan Allah ya zo yawa wani malami. Ya tambaye shi wani hukunci, sai ce kana so in baka ansa da hadisi ko in baka ansa da zancen al'imamu Maliku? Sai mai tambayar da ke Allah ya sa yana da ɗan background a ilimi, yana da khalfiya. Sai ce a'a, ina so ka ban ansa da zancen al'imamu Maliku. Sai malamin ya ce abun mamaki, ka bar amsa da hadisi ka yarda a baka ansa da magana Imam Malik, wannan magana annabi ne fa.
Na'am.
Sai wannan mai tambayar ce malamin, abin da yasa na zaɓi ka bani ansa da magana Imam Malik, idan ka ban ansa da magana Imam Maliku, na san ansar ta ƙunshi zancen manzon Allah bisa fahimtar Maliku. Saɓanin in na ce ka ban ansa da hadisi kai, amsar za ta ƙunshi amsar zancen manzon Allah bisa fahimtar ka. Dan haka da in ɗauki zancen manzon Allah bisa fahimtar ka kai, tare in ɗau zancen manzon Allah bisa fahimtar Imam Maliku. Dala ina laifin mai tambaya? Da haka mu duk wani mutum wanda yake tunanin ya maida mu ga hadisi, eh, Allah ya maka albarka, Allah ya ba da sa'a cikin abin da zaka yi, mu dai ka bar mu mu fahimci hadisi da Qur'ani bisa fahimtar waɗannan malaman namu fiye da bisa fahimtar da kai kake son ɗora ma kai. A dan haka gaskiya wannan maganar da Maulana ya da ƙarshe magana ce da ana buƙatar ta musamman a wannan zamanin da zaka ga ɗalibin ilimin da ko irabin ƙama Zaidu bai iya ba, ya rungumo Bukhari ya ce na tafi makaranta. Har abada akwai abin da malamai suke cewa duk ɗalibin ilimin da ka gan shi farkon bidayar shi da irin ƴan ƙananan mutum ɗin nan da ake sawa a jihu, yana zuwa makaranta da su, ka ba shi lokaci, nan da ƴan shekaru kaɗan zai zama babban malami. Amma duk ɗalibin ilimi a bidayar lamarin shi sai ga yana rungumo manyan littafai ce na tafi makaranta, har abada ba zai zama malami ba. Zai dai zama mai rigima, zai zama mai kawo wato shubuha a cikin lamarin addini, shi bai gane ba amma kuma ya kasa fahimtar cewa bai gane ba, don haka ya ruɗe, yana buƙatar ya ruɗar da wasu. Hakika Maulana, irin wannan zamanin, ko da yake daman ku fagen ku ne, rubuce-rubucen da kuka yi akan fiqihun malikiya da makarantar ku da kullum ana raya ta da karance-karancen fiqihun malikiya ya isa ya zama dukkan gudunmuwar da ya kamata a bayarwa ɗaliban ilimi a wannan zamanin ana bayarwa. Muna dai fatan lalle a ƙara yawan jan hankalin matasa su fahimci menene fiqihu, su wane ne malaman fiqihu, saboda kar su je su zame a kwarin da ƙarshen shi ba za a gode wa ƙarshen tafiyan ba. Maulana, Allah ya saka muku da alkhairi, a yafe mun na tsawaita ƙwarai da gaske, ya kamata a ce na bari lokacin ga masu tambayoyi. Wa salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum jama'a uwa.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Tambaya ce, amma da yake Fulani suna kusa kar su ce wani abu. Tambaya ce irin na don muga aka rawa kalla kwanaki baya, a shekaru baya mun samu Sheikh Madatai, dattijo ya zo ya ta yi mana karatu. Ya alaka da wannan shehi ne dama shi muke so mu sani. Yake mu akwai madaba ne wancan. To na to madaba shi ya zo ya yi mana karatu. Yawa. Eh, to shi da dama muke ce to ya shi ma da muka to yawa to shi ba ka ba ita.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah ya saka wa shaida alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya kuma ya kai shai gida lafiya. Allah ya sa kuma mu samu alkhairi a cikin wannan zaure mai albarka. Akramakallah, a cikin maganar da kuka yi, yanda zamani yake kasancewa kullum abubuwa suna ci gabawa da lalacewa.
Na'am.
Irin ku akwai zai iya yiwu a samu zama da malamin kowane ɓangare a tautanawa a cikin yanda abubuwan yake tafiya, a kasewa wasu abubuwa wanda yake sa al'umma suna rudewa a cikin lamarin addini.
Na'am.
Wannan idan ba lura ba nan gaba, sabida wanda yake da dama ya riƙe microphone ya yi magana shine ake kira malami.
Gaskiya ne.
To an kai wurin da abubuwan abun yana dai affecting addinin da baki ɗaya.
Sosai. Gaskiya ne.
To kaman irin program da aka yi jiya, mutane da yawa suka fashe da kuka, ba don komi ba saboda ba haɗin kai al'umma musulmi. Da wannan za rinjaye ko kowane matsalan da yake a gabanmu.
Gaskiya ne.
To a cikin wani maganar da na ji a social media, akramakumullah, sai abun yana ba da mamaki, abu ne mai sauƙi kuma gaskiya yana ba da mamaki. Mutum idan ba bangarinsa ba, ko shi professor ne a wannan ɓangare daban da yake, wallahi shi dai yi fade wani abu daban. Misali, wanda da suke yi karatu na science student, idan chemistry student, ɗalibin chemistry wanda yake 200 level, ya rubuta suna paracetamol da chemistry language, chemistry ɗin nan English ake koyar da shi, da English ake koyarwa, ya rubuta C, ya rubuta H, ya rubuta 3 da sauransu, ya ce wannan sunan shi paracetamol. Professor a history shi dai ya faɗi wani abu ya cewa karya yake, saboda ba bangarinsa ba. To irin wannan shi kuma ina cikin addinin mu, addinin musulmi, mutum ba wannan ba, ba anyansa ba, ba kaza ba, amma saboda zai iya karanta larabci ya ɗauka wannan ya cewa CA3 wannan karya ne, a zuwa a ba da. To ana rudar da al'umma musulmi. Kuma wannan yana sa abubuwan yana ci gaba da lalacewa. To akramakum, tambaya nan shine, zai yiwu wanda iri ku za ku iya zauna a yi wannan maganan? In za ka yi magana addini, ka ɗauki speaker ka yi magana a cikin magana addini, kar ka shiga wani ɓangare ba naka ba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan magana ce wadda take mai girma ƙwarai da gaske, mai muhimmanci ƙwarai. Kuma maganar shi wannan abu na farko, maganar da yake yi na cewar zai yiwu a samu haɗin kai, mu ɗauka zai yiwu. Kada ka ɗauka komai wato wahala al'amari ka ce kawai ka sare a kansa. Ka ɗauka zai yiwu. Kan mu manta jama'a, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a wannan duniya, ba wanda yake bauta Allah a wannan lokacin irin wannan bauta da ake yi yanzu. Amma sai da manzo sallallahu alaihi bayan Allah ya kira shi, wa anzir ashiyatakal aqrabina, da kuma sauran al'umma aka kira, sai da aka kirawo al'umma, sai da na wanto kafin manzo Allah ya bar duniya babu inda musulunci bai je ba.
Wannan yana nuna mana cewa ashe babu wani abu da zaka ce da zaka iya tunanin cewa ba zai yiwu ba, sai dai in baka yi ba. Kuma in kai, Allah zai gani. Imalu fa sayallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Kai iya bakin ƙoƙarinka, wanda shine a yanzu haliyan ƙoƙarin da shi professor yake yi. Allah saka masa da alkhairi ya kuma tsawaita kwana. Babu shakka sai mun ɗauki wannan tsarin na yadda za mu janyo 'yan uwa jikinmu, mu nuna musu ko da sun kore mu, sun ce kai mushriki ne, kai waye, kai waye, a'a, mu mun yadda kai dan uwa ne, musulmi ne. In Allah ya sa kai ma a hankali ka gane fa nema. To ta haka za mu janyo. Mu sani fa musulunci ya zo irin wannan ƙasashen namu ta hanyar 'yan kasuwa da kyakkyawan halinsu, kamar yadda muke karanta a cikin Al-Islam fi Najeriya. Za mu ga musulunci ya zo ne ta hanyar 'yan kasuwa da kyakkyawan halayensu, ba wai da karanta aya da hadisi ba. To mu yanzu sai to a'a, za mu zo a cikin namu ma muna ƙoƙarin fitar da wasu, muna ƙoƙarin kamar musuluncin ya mana yawa, sai mun tattace mun rage wasu a ciki. A'a, wannan ƙalubale ne babba a wajenmu. Dole sai mun sami iya bakin ƙoƙarin mu mun yi a kake la'akarin cewa abu ba zai yi ba. A'a, ƙoƙarta. Yanzu babu shakka mu shaida ne, ƴan uwa shaida ne, wannan ƙoƙari da farfesa yake yi mun fara ganin tasirinsa a yanzu, ta yadda al'amura suke shiga inda ba a batu. To sai haka kada mu tunani mu ma iya namu ɓangaren mu yi. Akwai mutanen da muke ganin su ga mu nan tare da su, idan da mun zama wuta ake yi, mu dan sassauta, sai ya zama an sami daidaituwa al'amura, fahimta ne, abu kaza ne, abu kaza ne. Kana kiransa, kana zama da shi, idan wani abin ka na taro ya zo, kirawowa ne wanda ake ganin kuna da sabanin fahimta tare da shi, ba shi ma wani matsayi a gurin, sai a ga irin wannan abin an samu daidaituwar lamari wanda ba zai zama an ɗauki abu an yi kuɗin goro a cikin al'amari baki ɗaya ba. Kuma mu sani cewa mai wannan abin da kyakkyawan niyya, dama muna ƙarƙashin wa tasimu bi haulillahi jami'an, Allah ya yi umarni a yi wannan. Rashin wannan ne isa don muka samu fashalu, wala tanaza'u wa tafshalu wa tadhhabu rihukum, shine kuma abin da ya same mu a yanzu. To muna fatan Allah ya ba mu nasara cikin wannan al'amari, Allah kuma ya ba mu ɗauki a cikin al'amarin da yake gaban mu. Amma babu shakka akwai ƙalubale ƙwarai da gaske a cikin mu. Allah ya kawo mana ɗauki da taimako alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu koyi da irin abin da magabatan mu, kullum abin da ke taimaka faɗa kenan, magabatan mu ga ya suka yi suka samu nasara a zamanin su. To dole kamar da Imam Malik yake faɗa, ba abin da zai gyara al'umman nan ta ƙarshe in ba abin da ya gyara na farkon ta ba. To Allah ya sa mu dace, Allah ka tabbatar da wato digadigan mu akan tafarki na addini na gaskiya. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah ka yadda mu zama naka duk lalacewar zamani, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. نسأل الله السلامة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.